28 ga watan Zulhijja shekara 1446 hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 24 ga watan 6 shekara 2025 miladiya. A wannan masallaci Masjidin Rahma don ci gaba da darasi a cikin littafin albarka Riyadus Salihin min kalam Sayyidil Mursalin. In ba manta ba, kafin mu tafi dogon hutu za mu ce mun shiga karatu cikin fasali da yake magana kan fadl qira'atul Qur'an, fasali da yake magana ko babi da yake magana kan falalan karanta Alqur'ani mai girma, inda mun karanta hadisai guda biyar a cikin wannan babi da malam ya kawo. A yau bi idinillah za mu tashi kan hadisi na biyar a jerin babukan, ko mu ce hadisan wannan babi, wanda shine kuma hadisi na 996 a jerin hadisan daga farkon littafi. Yace wa an Umar ibn Khattab radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala inna Allaha yarfa'u bi hadha al-kitab aqwaman wa yad'u bihi al-akharina, rawahu Muslim. A karɓar hadisi daga Umar dan Khattab, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna Allah, tabbas Allah Maɗaukakin sarki, ya rafa'u bi hadhal kitabi, yana daga wasu mutane da wannan littafi na Alqur'ani, yana ɗaukaka darajarsu, wa yada'u bihi al-akharin, tabbas kuma Allah Maɗaukakin sarki yana kaskanta wasu mutane kuma da wannan Alqur'ani. Alqur'ani mai girma, ta dalilin sa Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaga darajar wasu. Ma'ana suwa Allah ke ɗaga darajarsu dalilin karanta Alkur'ani? Su ne ya talunahu wa ya ƙara'unahu, ma'ana cikin waɗanda suke karanta shi suke bibiyansa, Allah yakan ɗaga darajar wasu ya ainihin sauke darajar wasu. Allah na ɗaga darajar waɗanda suke ainihin karanta Ƙur'ani kuma suke gaskata labaran da ke cikinsa, suke karanta Ƙur'ani suke aikata abin da duk Ƙur'ani ya umarni ba sa saɓawa, suke karanta Ƙur'ani kuma suna nisantar duk abin da Ƙur'ani ya hani a kansa gurgudun iyawarsu. To masu karanta Ƙur'ani da bin dokokin Ƙur'ani da gaskata duk labarin da Ƙur'ani ya kawo, waɗannan Allah Maɗaukakin sarki na ɗaga darajar su duniya da lahira, albarkar shi a Ƙur'ani mai girma. A duniya Allah zai ɗaga darajar su, a lahira kuma sai Allah ya ƙara ninninka darajar su. Allah ta'ala ya ce yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati. Allah na ɗaukaka mumini cikin ku, kowa darajar sa gurgudun imanin sa gobe kiyama. Sannan bugu da ƙari, mai ilimi kuma, ilimi na tsakani da Allah, ilimi da ake aiki da shi, to Allah yakan ɗaukaka shi sama da duk wani mai imani mara ilimi. Shine wallazina utul ilma darajat, wanda Allah ya ba su ilimi na Qur'ani suna aiki da shi, Allah na ɗaga darajar su wato ainihin kan daraja duniya da lahira. A duniya Allah ya ɗaga darajar su saboda wannan albarkar Alqur'ani, sai su ci albarkacinsa wajen samun mutunci da girmamawa da fatan alkhairi. Gobe kiyama kuma Allah ta'ala ya ɗaukaka darajar su wato a cikin aljanna mai girma, ta yadda za a ce wa ɗan wato makarancin Qur'ani a ce masa rattil was'at ko iqra wa rattil was'at, ikaranta rera Qur'ani kai ta hawa gurgudun iya inda ka haddace, gurgudun darajar ka gobe kiyama. Kana ta karatun Qur'ani, kana ta hawa, kana ta karatun Qur'ani, kamar shine step ɗin hawanka. Iya inda ka tsaya hadda ka ta ƙare, to iya darajar da zaka tsaya ke. Darajojin Qur'ani abin nan aljanna ba a kure su. Allah ya dace da mu ya samu cikin makarantar Qur'ani domin su. To manzo Allah ya ce wa yad'u bihi al-akharin, Allah na kaskanta wasu kuma da shi Qur'ani din. Suwa Allah ke ainihin kaskanta su? Su ne waɗanda suna karanta Qur'ani, amma labaran da duk Qur'ani ke zuwa da shi ba sa gaskatawa. Akan iya ce musu Qur'ani ya ce kaza, sai su ji ba su yarda ba, kuma alhali suna karatun Qur'ani. Mun fahimta? Su ji ba su gamsu ba saboda bai yi daidai da ra'ayinsu ba.
Saboda ya saba abin da suka sanar da iyaye da kakanni a kai. Gashi ma sun karanta suna maimaitawa, amma sai su ki aiki da shi. Qur'ani ya hana abu, saboda son zuciya suna karanta Qur'anin amma suna aikata abin da Qur'ani ya hana. To duk mutumin da yake irin wannan, duk karatun Qur'aninsa ko zai sauke da safe zuwa yamma, da ainihin yamma zuwa safiya, wannan karatun Qur'ani ba zai masa tasiri ba duniya da lahira, Allah zai zubar da darajarsa. Mahaddata Qur'ani nawa ne zaka gan su ba su da kima, ba su da daraja? Kun san me ya jawo? Qur'ani ya wuce ka haddace shi ka zama baka da kima tun a duniya, in dan Allah ka haddace shi. Kun fahimta? Duk wanda ka ga mahaddacin Qur'ani ne amma ya zama hatta a idon mutane shi ba komai ba, Allah bai sa kwarjininsa cikin idanun mutane ba, to ka binciki ɗabi'unsa, halayyarsa, ayyukansa, yanayin alaƙansa da shi Alƙur'ani mai girma ta fiskar aƙida, alaƙansa da Ƙur'ani ta fiskar mu'amala, alaƙansa da Ƙur'ani ta fiskar ibada, alaƙansa da Ƙur'ani ta fiskar adab, za ka tara akwai matsala. Amma in ba matsala, to za ka ga insha Allah da kimansa da darajarsa, albarkan Alƙur'ani ɗin zai shafe shi, sai Allah ya ɗaga darajarsa tun a duniya, haka kuma gobe kiyama. Da haka Ubangiji ta'ala wato ainihin yakan kaskanta wasu a dalilin wannan Alƙur'ani ɗin mai girma. Me yasa? Kamar da Allah ta'ala ya ce, wa yawma yuradu alladhina kafaru ala an-nari azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha fal yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri al-haqq wa bima kuntum tafsukun. In kiyama ta tsaya, wancan ayan tana magana da kafirai ne da kuma duk mutumin da yake butulcewa abin da ya sani na Qur'ani. Duk mutumin da ya san Qur'ani sai ya butulce, ran tashin kiyama aka koro shi sai ce, ya kuma haka, mahaddaci ne fa, makaranci ne fa, ina za a da shi? Sai a ce a'a, wannan yau za a saka wa kowa ne gwargwadon aikinsa. A duniya ka yi girman kai, Qur'ani ya hana. Qur'ani ya ce ka yi girman kai ka ƙi bi. Qur'ani ya hana, ka yi girman kai ka aikata. Qur'ani ya labarta, ka yi girman kai ka ƙi gaskatawa. To sakamakon ka kenan saboda girman kai da kai wa Allah da Qur'ani ake a duniya, da kuma fasikanci da kai ta yi a duniya. To kaga irin wannan akwai hatsari ƙwarar gaske. Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala, inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi al-akharina. Allah na ɗaga darajar wasu da wannan Alqur'ani. Ya Allah ka samu cikin masu karanta Qur'ani domin ka. Allah yana kaskanta wasu duniya da lahira da Qur'ani nan. Me yasa? Saboda mu'amalarsu da Qur'anin ba ta da. Da haka in Allah ya baka ka haddace Qur'ani, in kana son ka muri Qur'ani ka ci gajiyarsa duniya da lahira, ka kuma yi ƙoƙari yadda ka haddace Qur'ani nan, samun fassararsa bai baka wahala ba. Shekaru da ka ɓata kana haddace Qur'ani, in Allah ya so ba za ka ɓata su ba. Hadi kuma salatu sai a yi haƙuri ko mura har yanzu ba ta tafi ba. Shekaru da ka ɓata kana haddace Qur'ani, insha Allah ba za ka ɓata su ba wajen fahimtar ma'anansa, ko ka ce ba zai wuce ka ɓata irin su ba wajen mai fahimtar Alƙur'ani, fahimtar ma'anansa. Idan Allah ya sa a san da kake haddacewa baka samu daman haɗawa da ma'anan ba, to ka yi ƙoƙari sanda ka samu haddar, to kuma in kana so ka more wannan hadda taka, ka ji daɗin Ƙur'ani sanda kake karanta shi, ka ji irin ɗanɗanansa, ka ji irin wani walwala da Ƙur'ani da makarantar Ƙur'ani ke ji a zukatansu, to lallai ka je ka sano ma'anansa. Idan baka san ma'anarsa ba, a'a, mutum zai iya zama kamar sallar himari ya da asfara. Menene ma'anar wannan? Ga Qur'ani ya haddace, amma kaga yana buga caca, saboda ya karanta ayan caca bai sani ba, ya wuce ta, bai san maganar caca take haramtawa ba. Ga Qur'ani ya karanta, kaga yana zina, wataƙila ya karanta aya da ke haramta zina bai sani ba, ya je yana yi, ko ya sani bai gama fahimta ba, ko kuma ya sani ya istighfari kamar da bayani ya gabata. Amma in ka san ma'anan, to a sannan ne zaka ji daɗi da garɗi da tes da walwala da yadda da sakina da ake samu yayin karanta Alƙur'ani. Don shi Qur'ani yana sa mutum wata irin natsuwa da wani irin jin daɗi ne sanda ka karanta shi ko kake karanta shi. To in kana son ka samu wannan daɗin, ka je ka yi ƙoƙari ka san ma'anansa, maganar kenan. Allah ya dacar da mu. Wani hadisi Imam Muslim ya rubuto shi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا حسد إلا في اثنتين: رجل آتاه الله القرآن وهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار, ورجل آتاه الله مالا وهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. متفق عليه. حديثي daga Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, la hasada illa fi ithnatayn, babu gidda ko hasada da ta halatta sai a abu biyu. Mana duk wani abu da ka gani jikin dan uwanka bai halatta ba kai burin irin abun kai tsaye, kai burin ina ma da kai ne a matsayin, sai a abu biyu. A abu biyu in kaga dan uwanka na da su sai kai burin ina ma kai ma ka zama irinsa ko ma ka fi shi, wannan ba laifi a ciki. Amma duk wani abu saɓanin wannan, in kai irin wannan tamanni sai ya zama hasada kenan. Hasada kuma san illanta ko? Alhasad ta'kulu alhasanat kama ya'kulu an-naru al-hatab. Wuta tana cinye ladan mutum, sallolin mutum, azumin mutum, istighfarin ka da duk ayyukanka na alkhairi, yadda ka san wuta ke cinye kirare. Hasada bala'i ne, masifa ne. Gashi kuma Bahaushe ya ce wai hasada ga mai rabo taki, la'akari da cewa hasadan ba ta hana wato wanda Allah ya kaddara da yin abu samun abu. Duk hasada mai hasada bai hana ka samun abin da Allah ya kaddare ka ka samu, na ilimi, na dukiya, na wata daraja, na wani matsayi, ba zai hana ka ba. Mafhum? Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu gaban da hasada ta halatta sai a wuri biyu. Muna cewa hasada ne, duk malaman shari'a suna kiranta gidda, ba ma hasada suke kiran irin wannan ba, suna kiranta gidda, amma don mu gane mu fassara kalmar kamar da take. Wuri na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rajulun atahu Allahu alquran fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar. Mutum da farko mutum ne wanda Allah ya bashi alqur'ani mai girma, ya karanta alqur'ani, ya haddace, ya san ma'anan alqur'ani, sai ya zo yana yawan karanta qur'ani kullum don falalan karatun, sai ya zo yana aiki da dokokin da qur'ani ya shimfiɗa ko ya zo da su. To wannan mutumin sai ka ji ina kai ma da ka zama shi, ka zama mahaddaci irinsa, ka zama mai aiki mai kula da dokokin Allah da dokoki da Qur'ani ya shimfiɗa kamar yadda wannan bawan yake bi, ko ma ka fi shi. To a irin wannan wato ba ka yi laifi ba, hasali ma ana son irin wannan don wato zaburar da himma, don ka zaburar da himma ka wajen ka yi karatun kai ma, don ka zaburar da himman ka wajen ka yi aikin alkhairi irin wanda shi yake yi. Mafhum? Wannan ya halatta. Wannan kenan. Sannan na biyu da ya halatta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun atahu Allahu malan fa huwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahari. Mutumin da Allah ya bashi dukiya, sai ka gan shi ga dukiya amma dukiyar bata rufe masa ido ba, wato bai sa ta aka ba, tana nan a aljihunsa, yana iya ebowa ya bayar, ya ebo ya taimaka, ya ebo ya agaza, ya ebo ya yi infaki, ya ebo ya ainihin taimakawa addininsa, ya taimakawa mabukata. Sai kaga dare da rana aikinsa kenan da dukiyarsa. Sai kai burin, ya Allah, ni ma ka azurta ni irin dukiyar wane mai yawa, in taimaka irin yadda wane ke taimakawa kuma ke da shi. To wannan babu laifi don kayi irin wannan buri ko kayi irin wannan fata wa kanka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun gane wannan jama'a? To kaga waɗannan wurare guda biyu wuri ne da ainihin aka ce babu laifi ka yi gibɗa a kansu saboda me? Ayyukan alkhairi ne. Qur'ani Allah ya ba wa mutum Qur'ani ya karanta wa aqimus salata, sai kaga yana tsaye da sallah. Ya karanta wa atuz zakata, sai ya kama ba da zakka, Allah ya bashi dukiya. Ko ya karanta wa abudullah wa la tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsana, Qur'ani ya faɗi haka, sai kaga yana taimakawa iyayensa, sai kaga yana taimakawa danginsa, sai kaga yana taimakawa miskinai, talakawa. Sai kai burin ina kai ma ka fahimci Qur'anin haka, kai ma kai irin abin da yake yi da makwabta da waye, saboda bin dokokin Qur'ani. Wannan baka yi laifi ba. Mutum ne Allah ya bashi dukiya, sai kaga yana ciyar da wannan dukiya kullum koyaushe, yana ciyar da dukiyar nan dare da rana don neman yardan Allah. Kullum saving yake yi a account ɗinsa na lahira, bai damu da na duniya ya yi empty ba. Kuma abin da ba mu gane ba, da mun gane da mun samu sauƙi, shine cewa shi tura ajiya a lahira baya rage na duniya. Duk sanda kake tura Ajiya a asusunka na lahira, to na duniyan ƙaruwa yake. Mun gane magana? Sanda kake tsuke na lahira, to fa kana tsuke na duniyan, kana cire albarkar sa ne nan ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ɗai ciyarwa bai taɓa tauye dukiya ba. In kana ci da dukiya, duk da kake taimako da dukiyanka, in ka ji an cewa ne ya dukiyarsa ta ƙare, to ba wai don taimako ba ne. Wani ya ci da dukiyarsa gaba ɗaya don taimako ta ƙare, ya lalace saboda yana taimakawa dukiyar ta ƙare. A wani dalili ne dai daban. Saboda yana ci da zakka dukiyarsa ta ƙare. A'a, me yasa ake kiran zakka zakka? Saboda bunƙasa dukiya da yake, zai tsarkake dukiyar, ya tsaftace ta, sai ya bunƙasa ta, sai ya sa mata albarka. Sadaka haka, infaqi kowane iri Allah ya gaya mana, wa ma anfaqtum min nafaqatin fa huwa yukhlif, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Mun fahimta? Wa ma anfaqtum min khairin fa huwa yukhlifu. Duk Allah ya faɗa, duk abin da kace na dukiya, na menene, na alkhairi, duk Allah zai mai maka gurbin wannan. Allah zai mai maka gurbin wannan. Da haka shi infaki alkhairi ne, bunƙasa dukiya yake. Da haka sai kaga mutum na wannan, sai kai burin kai ma ina Allah ya baka dukiya ka ciyar irinsa ko ma ka fi shi. Wannan ba za a ce kayi hasada ba, ba za a ce kayi gidda ba. Amma mutum ya ce da katuwar mota ka ce kai Allah mu ma ga mu a nan, iya duk motan kawai ka gani, ba wai don kaga yana alkhairi da motan ba ko kai motan kawai ta dame ka, to abin da kai hasada ne. Kar ka yadda kake kallon na sama da kai. Haka manzon Allah ya ce addu'a duniya, unzuru ila man huwa asfala minkum. A duniyance in zaka duba, dubi wai ga ƙasa, ka duba ƙasan ka sai kaga wanda ka fi, to sai ka gode wa Allah. A duniya in kana hangen sama, benaye zaka yi ta gani, manyan motoci zaka yi ta gani, manyan shaguna da kamfanoni zaka yi ta gani, kai kuma kana nan ɗan sukururu a ɗan kwantenan ka ko ɗan ƙaramin wurin ka, ɗan teburin ka. Yaushe zaka gode wa Allah? Kullum can zaka ke hange, kullum cewa zaka yi Allah kawo, Allah yana kawo, baka cewa na gode, saboda kai kullum can gaba kake kallo. Amma koya kake in ka ɗan yi haka ka dubi ƙasa sai ka ga a ashe ga wasu ka wuce su da yawa. Jarin ka duk bai fi miliyan 1 ba, inda za ka wuga sai ka ga mai jarin 500,000, ka fi shi. In ka ƙara duba can ƙasa sai ka ga mai jarin 300,000. Inda za ka leƙa ƙasa can sai ka ga wani 100,000 ne ma jarinsa. Inda za ka ƙara leƙa kai har sai ka tarar da mai 5,000, jarinsa bai fi 5,000 ba, kai kana miliyan 1. Don Allah za ka gode wa Allah ko ba za ka gode ba? Sai ka ga ka ji ni'imar Allah ya maka ni'ima, sai ka gode wa Allah sosai, ka ce Allah na gode. Shi ko Allah in ka gode alƙawarinsa sai ya ƙara maka. Amma in kullum kana kallon sama sai ka manta da batun godiya, kullum can kake hange. Inda kake hangen da Allah zai kai ka, ba za ka tsaya nan ba fa, saboda kai kullum idon ka sama yake. Za ka hangi wani a sama don ba za ka kure na sama ba, kuma ka ba ne ba, ba za ka kure na sama ba. Waye mai kuɗin Afirka? Ba shi ne Dangote ba, ko ba shi ne ba? To watakila nan duk ya fi mu buri yanzu, ba ma watakila ba, ya fi mu buri, don ya fi sanin mai kuɗi. In ka je ka ji burinsa kuma sai ka kai ashe baka san ba menene buri. Buri duk mai kuɗin duniya gaba ɗaya inda zai mutu sai a tada shi, a ce ka gama settling, ka gama iya abu da naka, zai ce babu, yana cikin buri yake mutuwa. Haka ka'idar sunan duniya yake. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan ababu ɗaya guda biyu gidda sunansu, haka malamai suke kiransu, babu laifi a cikinsu. Amma duk wanda ba wannan ba, to ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai, ka ɗau rayuwanka daidai, ka zama muktasib, ka zama muktasib daidai samunka, shikenan ka huta, sai ka rayu a wadace, sai ka samu ghinan nafs. Al-ghina ghinan nafs, wadata ba yawan kuɗi ba ne, arziki ko ba yawan kuɗi ba ne, ba yawan kadarori ba ne, ba yawan kamfanoni ba ne. A'a, wadata ita ce wadatar zuciya. Duk kankancin abin da ke hannunka, in Allah ya wadata ka da zuciya, zuciyarka ta zama wadatacciya, sai ka ga ya ishe ka da kai da iyalinka, sai ku rayu daidai. Shi yasa ake so kake budget ɗin rayuwanka gwargwadon level ɗinka, kar kake hangen na sama da kai, ko kai budget ɗin sa rigan wanda yake ya fi ka jari, sa hulan wanda ya fi ka jari, gina gidan wanda ya fi ka jari, to sai ka dunkufe, kuma ba za ka gode wa Allah ba. Amma in ka tsaya daidai level ɗinka, daidai samunka, sai ka rayu lafiya lafiya, ka rabu da duniya lafiya. Allah ya taimake mu. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. وعن براء بن عازب رضي الله عنه قال: كان رجل يقرأ سورة الكهف وعنده فرس مربوط بشنين، فتغشاه السحابة فجعلت تدور، وجعل فرسه ينفر منها، فلما أصبح أتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر له ذلك فقال: تلك سكينة تنزلت القرآن. متفق عليه. Hadisi daga Barau dan Azib, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah ya ce kana Barau dan Azib ya ce kana rajulun ya qara'u suratul Kahf. A wani mutum cikin sabon manzon Allah ya kasance yana karatun Qur'ani, yana tsakiyar karatu sai ga sahaba girgije gajimare yana saukowa ƙasa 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 ƙasa, yana kusantansa kuma cikin dare yana ta karatun Alƙur'ani mai girma. Kafin ya fara karatun da dokinsa a gefe a ɗaure bi shanɗaini, a shanɗaini yana nufin hablaini, da igiya guda biyu a ɗauren, sai dokin ya kama zabura, yana kamar yana son ya kubce ya ruga ya gudu saboda tsorata, kamar ya tsorata. Yana cikin haka wannan mutumin sai ya yanke karatu, gajimarin sai ya tashi sama sai ya tafi. Wannan mutumin falamma asbaha, da gari ya waye, atan nabi sallallahu alaihi wasallam, inji Barau dan Azib ya ce sai tashi ya je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zakara lahu zalika, ya ce ya Rasulullah, kaji kaji, jiya na daura doki na ina karatun Alqur'ani mai girma, sai na ga gajimare mai faɗi yana ta saukowa yana ta saukowa, na ga ya zo kusa da ni, doki na na ga ya tsorata yana tattuma yana son ya gudu. Faqala, manzon Allah ya ce sai na daina karatu ya Rasulullah, gajimare sai sama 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 har ya tashi sama ya koma. Annabi sai ya ce masa wannan mutum ya ce tilka sakinatu tanazzalat bil Qur'an, ya ce ayya, ai da baka daina ba da ka sha mamaki, da baka daina ba da ka ci gaba da yi, wannan gajimare zai ta saukowa har ya zo kanka har ya mamaye jikinka, da shi kenan kai kan baka sake jin wani abu kuma sai sakina sai natsuwa. Yace wannan shine irin natsuwa, wata natsuwa ce da ke sauka lil Qur'ani, ga Qur'ani, ko sanda ake karanta Qur'ani, ko kace don Qur'ani. Duk sanda kake karatun Alqur'ani mai girma, wannan natsuwan tana zuwa ta sauka, baka ganin ta ne. Wannan na farko yana nuna karama da Allah ya bayyana ga wannan bawa ɗin. Karama ce. Menene ma'anar karama? Karama malamai sun kasa shi gida uku ko? Akwai karama ta annabta, annabawa in abu ya faru karama abu sai a ce wannan abu mu'jiza. Akwai karama ta waliyan Allah, bayin Allah, nagartattun Allah, wanda Allah yake bayyana shi ga bayinsa nagartattu, sai abu ya faru khariqul ada, abunda ba a saba dan yana faruwa da dan adam ba sai ya faru, to abu sai a ce karama ce. Idan bawan Allah ne na gari, sai abun ya zama girmamawa ne gare shi da kuma annabin da yake bin addininsa, da nuna gaskiyar wannan addini. Akwai kuma karama na auliya'u shaitan, karama auliya'ullah da kuma karamatu auliya'u shaitan. Akwai karama na waliyan shaitan, mabiyan shaitan, irin wanda a yanzu shi ke faruwa galibi. Mutum ya naɗe katon rawani, ya ɗinka katon buje da manyan hannaye riga, ya zo ya gugguga goshinsa a ƙasa akan kafin ko shimfiɗa don a ga tabon sallah a nan ko shikenan, sai ce shi yana da karama, sai ya tashi kan buzu ku gan shi ya yarda carbi ya makale, ko a ce maka ai yanzu yanzu an gan shi a nan ƙarfe 12, amma a Maka ya je Juma'a ƙarfe 1. Haka yana faruwa. To duk wannan auliya shaitan, malamai suka ce idan wani abu khariqul ada ya faru, inda zaka bambance ba na shaitan ba ga mutumin kirki, mutumin Allah nagarcece, ba wanda zai ce na bi ƙarfin sallah ba. Duk galibi masu yi wannan ko sallah ba sa yi, saboda su ce masu waliyai ne, su sallah ma ɓata lokaci ne, ba sai sun yi ta ba. In suka yi ta din da me Allah zai biya su? Allah bai da abu da zai biya su. Haka suke faɗa. Gwanda su yi ta saɓo don su rage wa Allah nauyi. Ko ba kwa irin wannan maganganu? Allah ya sauwaƙa ya kare mu. Da haka in mutum bawan Allah nagarcece mai bin dokokin Allah sau da kafa, wani abu ya faru a maganganunsa ko a yanayinsa, to wannan sai a ce karama ce daga Allah da Allah ya bayyana jikin wannan bawan Allah. Amma mutumin da yake mai sabo, mutumin da yake an san ba nagartacce ba asalan, inda zaka bincike shi ba nagartacce ba ne, kuma shi yana irin wannan abubuwan, Matsafi ne, mai aiki da aljanu ne kai tsaye, yana muku damfara ne da rufa ido da yaudara. Wannan shine ƙa'ida, shi yasa malamai suka yi rubuce-rubuce akan irin wannan alfarku baina wato karamatul auliya wa auliya shaitan wa auliya Allah wa auliya shaitan. Mun fahimta? Sun rubuce-rubuce akai wanda ke bambanta karama ta waliyan Allah, karama ta waliyan shaitan. Da haka irin wannan karama in ta bayyana ga annabi sai a cewa abun mu'jiza ko? Misali Annabi Musa ya nuna karamomi ko bai nuna ba? Ya yadda sanda ta zama kwamarci ko? Tana fidda hannunsa sai zama ya haska wurin nan gaba ɗaya, kuma min gairi su'in, ba wai hannun yana ciwo ba, in ya mayar fitilan ta mutu sai ya koma normal hannunsa. Mun fahimta? Dole karama ce. To tun da shi annabin Allah ne, to wannan mu'jiza ake kiran karamarsa. Annabi Isa alaihi salam karamomi sun bayyana ko? Zai zo ya raya mace ce, yayi magana da shi, zai shafi kuturu ya warke, zai shafi makaho ido su buɗu, mafu mara lafiya in zo shafe shi sai ya tashi lafiya lau. Wannan karama ce. Da ka zo zai ce maka ka ci garau garau da soɓorodo, kuma shi ne a cikinka. Mun fahimta? Zai ce kuma ka ɓoye kaza kaza abincin gidan baka cinye ba. Zai gama a stonka mudun shinkafa kaza ne, ko zai ce stonka empty yake baka da komai. Ko rabbukum bima ta'kuluna wa ma tadhakkaru fi buyutikum. Mun fahimta? Duk wannan karama ce, tunda shi annabi ne sunan abun mu'jiza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban karaman sa mu'jiza shine alqur'ani. Amma bugu da ƙari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin abun da yake na mu'jiza, ruwa na kulkula tsakanin yatsun manzon Allah, sau da yawa haka ya faru da shaidar sahabbai sallallahu alaihi wasallam. Ko annabi alaihi salatu wassalam idan yayi addu'a a abinci ko abun sha, yayi addu'a ya ainihin wato sa albarka a ruwa da bai fi ainihin mudu ɗaya ba, sahabbai sama da ainihin 100 da wani abu suka yi alwala, suka ci, suka sha, suka sa a gudurinsu, bai kare ba ruwan. Ya yi albarka a abinci wanda yake bai fi cin mutum ɗaya ba ko biyu, mutane sama da 70 suka ci abincin suka ƙoshi, kuma suka bar saura, suka bar shi yana nan yadda yake. Mun fahimci wannan? Wata ta tsage, duk duniyar lokacin sun gani, ta yi magana, ta rabe biyu, ɗaya zaga ta gefen dutsen Makka, ɗaya zaga ta nan, suka zo suka haɗu, watan ta zo ta haɗu, ta ƙara shaidawa, ta ƙara komawa inda take ta makale. Duk wannan mu'jiza da karama ne nawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abun sai ya kira shi mai mu'jiza. Wannan kenan ko? Akwai waliyan Allah da yawa wanda kuma su ma an yi ta mana bayani. Yanzu wannan wali ne cikin waliyan Allah, cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan nuna karamarsa, yana karatun Qur'ani gajimare suka sauko. Ko yanzu kana karatun Qur'ani kai ba za ka ga saukan sa ba, dai ka ji natsuwa. To natsuwar ce ta sauko, shi ta sauko masa da sifan gajimare. Annabi ce wannan natsuwa ce ta musamman, sakina ce wanda suke sauka yayin da ake karanta Alqur'ani mai girma. Da haka akwai karama ta auliya shaitan, ta waliyan shaitan. Shi kuma yin wannan karama ta shaidanu, waliyan shaitan, tana bayyana don Allah ya nuna ƙaryansu. Yanzu misali Musailamatul Kazzab, wannan da ya yi da'awar annabta bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan garin Yamama ko Musailamatul Kazzab, bayan ya fito yana cikin da'awarsa na annabta, wasu mutane, wani mutanen ƙauye sun tare shi suka ce ya kai nabi, ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, mun san annabawan Allah suna da mu'jiza. Ya ce haka ne. Suka ce to ga ainihin rijiyar garin mu ɗaya tilo, shi muke sha, muke shayar da dabbobi, muke bukatun mu, ga ruwansa ya kafe, da haka mu je ka mana addu'a wannan rijiyar don ya bubbugo da ruwa, mu samu ruwa, ba mu da ruwa a garin mu. Da ya zo malamai suka ce da ya zo ya duba ya tsakar rijiyar, sai ya tofi cikin rijiyar. Tofin da zai yi a madadin suna jira ruwa ya ɓuɓɓulo, ɗan kaɗan da suka rena ɗin sai ya kafe gaba ɗaya, aka yi biyu babu. Wannan karama ce ko ba karama ba ce? A bisa ka'ida don Allah tofi kawai yana batar da ruwa. Karama ce, amma wace iri? Ta waliyan shaidan, don Allah ya kunyata shi. Nan take aka gane ƙarya ne, amma na kunyatawa. A madadin ruwa ya ɓuɓɓuga, yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a akushi ƙwarya za a kawo ruwa ya ta ɓuɓɓuga ana gani kawo bakin famfo ba, ai ta eba, kowa ciccika tsalkansa, kowa ciccika abun guzurinsa, ruwan yana zuba suna kallo. Annabi sai ya ɗauke hannunsa, ruwan ya ɗauke. Shi kuma da zai tofi ya sai ruwan ya ƙasa. Kaga ai karama ya bayyana ko bai bayyana ba? Amma wace iri? Ta kunya. To haka abu yake gida uku. Haka wannan yana nuna karama Na Alqur'ani mai girma. To shi Qur'ani in kana karanta shi akwai natsuwa ƙwarar gaske, akwai natsuwa. Wannan sakina da manzon Allah ya ambata a wannan hadisi yana nuna duk sanda kake karanta Alqur'ani mai girma kake nizintarsa, to lalle insha Allah ta'ala zaka ji daɗi. Don Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Su ne waliyan Allah na gaskiya. Annabawa mun san matsayin su, waliyan shaitan kuma ga yadda suke. Da haka a yanzu dai kam idan mutum ya fito yana nuna muku shine karama ne, ya bi cikin wuta ya zo ya wuce, duk damfara ce, duk ne damfara ce, rufa ido ne, aiki da aljanu ne. Idan mutum ya ce maka yanzu yanzu zai iya tafiya a Makka ya je ya sallah ya dawo, aljanu suke kai shi, aljanu yake bautawa, shi ne ɗan bautan aljanu, yana musu bauta ne, su kuma sai su masa hidima. Mun gane wannan? Kuma ku bari ku ga ƙarshen sa ya zai zama, ku bibi duk ƙarshen irin wa'annan ya yake zama. Kun fahimci wannan jama'a? Allah ya dace da mu. Ta haka wannan hadisi shi ma yana nuna matsayin Alkur'ani mai girma. Hadisi na kusa da na kusa da na ƙarshe, na kusa da na kusa da na ƙarshe na babin, wani ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara harfan min al-kitab min kitabillah falahu hasana wal hasanatu bi ashri amsalha la aqulu alif lam min harf walakin alifun harf wal lam harf wal mim harf. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Hadisi daga dan Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud kenan, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah ya ce man qara harfan, wanda ya karanta harafi guda min kitabillah daga Alqur'ani, harafi ɗaya ka karanta, falahu hasana, harafi ɗayan nan yana da ladansa mai zaman kanshi. To alhasanatu shi ko lada bi ashari amsaliha, ninki 10 ake baka. In ka ce ka aikata aikin lada ɗaya, kana da sakamakon lada ɗaya, to ninki 10 ne. Mun fahimta? Sai manzon Allah ce la aqulu alif lam min harfu, ban ce muku in kace alif lam min harafi ɗaya ne ba, a'a, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Alif ɗin harafi ne, lada nawa? 10 ko? Lamun ɗin harafi ne, lada nawa? 10. Mimun ɗin harafi ne, lada nawa? 10. Ashe da lokacin da kace alif lam mim, manzara ce ka samu lada 30. Kuma kowane ɗayan Allah na ninninka shi gurgudun takawanka da ikhlasinka ga wannan karatu da kai. In ba riya a ciki, ba kai don aji sauti ba, kai ne don neman yardan Allah, don neman sakamakon wannan lada. To insha Allah, Allah kaɗai ya san yadda za a ninninka goma goman sau nawa. Wani akan ninka masa sau 100, wani akan ninka masa sau 700, wani akan ninka masa bila adadin. Allah kaɗai ya san yadda zai ninka masa saboda takawansa da ikhlasinsa wajen yin wannan aiki. Da haka wannan hadisi shi ma yana nuna mana falalan karanta Qur'ani. To don Allah, alif lam mim kaɗai ka samu lada 30. Ina ga wanda ya karanta izu guda ko izu biyu ko ma bakaran gaba ɗayanta. Wanda ya karanta bakaran gaba ɗayanta izu 5 ba shafi ɗaya da rabi misali, ko shafi 2 ma ka kaddara, tunda aya ɗaya ce. Izu 5 ba shi ma ba shafi 2 ka karanta gaba ɗaya da safe, da yamma Allah ya taimake ka ƙara karantawa, ko da rana, ya kake gani? Mun fahimta? Shi lada fa baya yawa, baya yawa. Lahira ba irin gidan duniya ba ne. Duk da za a baka sakamakon, kana da lokacin jin daɗi moran wannan sakamako, kai ta yi kawai. Kun fahimta? Kai ta yi kawai. Za ka wani hadisi yana nuna mana falalan karanta Alƙur'ani mai girma. Don Allah, wani hadisi Muhammad Tirmidhi zai rawaito shi, ya ce kuma hadisi ne mai kyau, sahihi. Wato har yanzu hadisi na 1000 daidai, wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna allazi laysa fi jawfihi shay'un min alquran. Mutumin da cikin sa yake empty, babu Qur'ani ciki, mutumin da bai haddace ko sura ɗaya ba, mutumin da ba ruwansa da alaka da Qur'ani kwata-kwata, baya karanta Qur'ani kwata-kwata, misalin sa in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kal baitil kharib, kamar rushashen gida ne. Idan ka ce gida ya zama ƙofar, yana da fa'ida, yana da wani amfani? To haka mutumin da yake mara Qur'ani, mara alaka da Qur'ani yake, bai shi da amfani. Rayuwarsa ba amfani da yake amfana da kansa ma balle wadansa. Jama'a mun fahimci wannan illan? Nesa da Qur'ani fitina ne, bala'i ne. Kusantar Qur'ani alkhairi ne, rahama ne. Manzon Allah ya kwatanta wanda bai da haddan komai na Qur'ani kamar rusheshen gida, kamar rusheshen gari, ba amfani, ba ɗan adam, ba abin da ke rayuwa a wurin. To haka Zuciya ko cikin da babu Qur'ani cikin ta take, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa, irin wannan alkhairi na Qur'ani ka zauna baka da haddar ko izu 2 ko izu 3, kai ƙoƙari mana ko daga amma zuwa nasu ka haddace. Kai ƙoƙari, kai ƙoƙari ko daga alif lam mim bakara zuwa sai abin da sai kullu sufa izu 2 cikakku ka same su ka haddace. Kun fahimta? Ko wasu ka haddace izu 3 cikakku zuwa 4, ka haddace ko izu 5 ta ƙasa ko ta sama, wanda za ka yi ta yi kullum, ko baka ƙara ba kai ta yin su, kai ta maimaita su, saboda ka samu wannan alkhairi. Kar ka yadda ka zauna kana musulmi wai baka da haddar Qur'ani kwata-kwata, kowane ɓangare, ma'ana baka haddace wani ɓangare na Alqur'ani, akwai hasara mai girma a cikin haka. Annabi ya kwatanta mara komai ga Qur'ani kamar rusasshen gida. Wani hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi, kuma shi hadisi ne mai kyau sahihi. Hadisi na ƙarshe a babin, wa an Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، وإنما منزلتك عند آخرة آية تقرأها. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. حديث دقى عبد الله دان عمرو بن العاص، الله يقال دا غريسو، منزون الله صلى الله عليه وآله وسلم يجي: يقال لصاحب القرآن، ran tashin kiyama za a ce wa mahaddacin Qur'ani, shine ma'anar sahibul Qur'ani, ko ka ce makarancin Qur'ani, ko baka haddace ba. Mun fahimta? Yawan karatunka zai sa ka riƙe wasu wurare da yawa. To amma sahibul Qur'an ana nufin wanda ya haddace wani ɓangare na Qur'ani kuma yake lizimtan Qur'ani kullum, ba wanda ya haddace ba ruwansa da Qur'ani ba. Don ko ka haddace Qur'ani kana iya zama ba abokin Qur'ani ba. Wake zama abokin Qur'ani shine wanda ya haddace kuma kullum suna tare da Qur'ani, safe da yamma ba sa rabuwa. Ba shine abokantaka ba, kuna tare koyaushe. Ana neman wane, ka je gun wane, wato yana gun abokinsa kenan. Ina wane, kira wayan wane, zai san inda yake, aboki kenan, suna tare ba sa rabuwa. To Qur'ani a ce baka abota da shi kwata-kwata, ka haddace shi sai ya gudu ya barka. Ba abin da ke da saurin zubewa irin Qur'ani in ka ƙyale shi, zai da ka haddace shi sai ya bata. Amma in ka zama abokinsa kullum kuna tare, to ran tashin kiyama ɗan kaɗan nan da ka haddace zaka ga fa'idansa. Allah ta'ala zai sa mala'iku su ce maka: iqra wartaqi, maza fara karatu ka fara hawa, gurgudun karatunka gurgudun da kake haurawa. Mun fahimta? Gurgudun da za ake ɗaga darajanka. Mafhum? Darajanka, step ɗinka zai ke ɗaguwa, za ka ke samun tashin step step by step, gurgudun karatunka, gurgudun kake step zuwa sama. Za a ce warattil kama kunta turattil fil Qur'an, karanta a jere, rera Qur'ani yadda kake rera shi a duniya, gurgudun rerawanka, fa inna manzilataka inda akhiri ayatin takra'uha, matsayinka ko gidanka ko masaukinka yau a aljanna yana darajar daidai ƙarshen ayan da ka haddace. Don Allah in ka haddace Qur'ani kaɗai, wasan inda kake, kana can kusa da annabawa, ko ba ka ba ne? Kana can masaukin annabawa, ƙololuwan aljanna kenan. In ka haddace Qur'ani kuma ka zama mai kiyaye shi, mun karanta a baya, ka kiyaye shi, Allah sai ya ɗaga darajanka da shi, ka je inda baka sani ba, inda baka yi tunani ba. Mafu ana ganin ka a nan duniya, ana ganin ka haka haka, sai an je tashin kiyama, wanda da kake gani a sama sai dai yanzu ya ɗaga kai ya hange ka can sama fiye da yadda kake hangen tauraruwa yanzu. Haka aljanna take fa, wanda ya kyara ma in kai ka dai hange shi da kake ganin tauraruwa. Shi lahira aljanna bai da iyakan ƙarshe, don ƙarshen sa can saman al'arshin Allah ne, shi ko bai hanguwa bai ganuwa. Kun fahimci wannan jama'a? Da haka za a ce wa mai karatun Qur'ani karanta haura, zai ta karatu yana haurawa har zuwa ƙarshen inda ya tsaya. To daga nan ne kuma sai a ce to ga gidanka, daidai inda gidansa yake kenan. Allah ka samu zama abota karatu Alqur'ani mai girma don Allah maɗaukin sarki. Time ɗin ya canza sosai dama ko kusan yanzu ne isha'in ta shigo. To sai a kula da kyau, kar ake kiran isha'i sama da 47 da don gaskiya isha'in ya matsa kaɗan yanzu. Allah ya samu dace. Na yau wato shine daidai, Allah ya dace da mu. Za mu tsaya nan insha Allah sai darasi na gaba. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu da akai, kore Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.